بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرارا،
فجاء يعطر الكون وينشر فيه أنوارا.
أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرارا،
فجاء يعطر الكون وينشر فيه أنوارا.
فإن تك تعشق الفكرا
فنحن النور والفكر.
فإن تك تعشق الفكرا
فنحن النور والفكر.
وإن تك تعبد الكفر فنحن العلقم المر.
وإن تك تعبد الكفر فنحن العلقم المر.
إذا سألوا عني فإني مسلم. الحمد لله على نعمة الإسلام. إذا
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا، سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون، ممن ترضون من الشهداء أن تضل
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Jama'a, assalamu alaikum. Manyan baƙi, uwayenmu, malamai, 'yan kwamitin gudanarwa na makaranta, iyayen yara, 'yan makaranta da sauran jama'a, assalamu alaikum. Yau ranar Lahadi, 27 ga watan 3, shekara ta 2022, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 8, hijira 1443. Wata rana ce mai ɗimbin tarihi wannan makaranta ta Zaid bin Sabit, wanda a karo na biyu ake gudanar da walimar karatun saukar karatun Alkur'ani mai girma na ɗalibai 21 da suka kammala karatun Alkur'ani. A wannan makaranta da ake kira Zaid bin Sabit, makaranta ce wadda wani bawan Allah, Alhaji Ibrahim Gatawa, ya gina ta bisa ga amincewar mutanen wannan unguwa, domin filin da aka gina ta fili ne wanda gwamnati ta fitarsuwa, kuma mutanen wannan unguwa suka kiyaye wannan fili wanda yake shi ya gina wannan makaranta, ya hannunta ta ga mutanen unguwa, wanda aka gabatar da wannan kware-kware buki a cikin watan 10 na shekara ta 2011 a garkar injiniya, a ƙofar gidan Injiniya Mustapha Muhammad, inda duk aka gayyato masu ruwa da tsaki. Kuma a wannan rana aka naɗa limamin wannan masallaci da kuma 'yan kwamitin makaranta. A nan take a cikin wata na 11 na shekara ta 2011 aka fara karatu da ɗalibai 37 da kuma malamai guda uku, bisa ga kulawa 'yan kwamitin gudanarwa na makaranta. Tun a wannan lokaci da na ambata, shi Alhaji Ibrahim Gatawa ya ci gaba da biyan malamai ɗan haƙƙinsu na wata da ya aminta zai ba su har zuwa shekara ta 2021 a watan 1. To daga wannan wata kusan zai iya cewa abin da yake basuwa aka samu tasgaro gare shi, aka daina. Amma bisa ga iyawar Allah da jajircewa 'yan kwamiti na riko, aka ci gaba da biyan malamai haƙoƙinsu har ya zuwa wannan lokaci da muke wannan biki. Wannan makaranta ta samu kwamitocin riko da daman gaske, waɗanda kowannensu ya yi aiki tukuru na ganin ɗorewar dalilin da yasa aka kafa wannan makaranta an tabbatar da shi da ɗorewarta. Amma a hali yanzu tana ƙarƙashin jagorancin kwamitin riko wanda Professor Faruk Ahmad da mataimakinsa Professor Abdullahi Mai Nasara suke jagoranta, da sauran 'yan kwamitin mutum takwas, wanda yake ke nan ma'ana mutum 10 suke kula da wannan makaranta, wanda yake shugabanta shine Malam Abubakar Lawal, wanda yake duk tsare-tsaren da aka aiwatar suwa kusan shi ke jagorantar aiwatar da su ta hanyar na karantarwa da abin da ya kama da wannan. Ranar 13 ga watan 5 shekara ta 2018, a ran nan ne aka yi bikin farko na saukar karatun ɗalibai, inda aka samu ɗalibai guda 50 da suka sauke Alkur'ani. Sai nasarori, alhamdulillah, cikin iyawar Allah, dan wannan lokaci da muka ambata, yanzu wannan makaranta ta samu gindin zama, ma'ana tana iya ɗaukar kanta na biyan malamai kuɗi, sai dai abin da ba a rasa ba wanda yake 'yan kwamiti sun ke haɗawa su biya idan wannan matsala ta taso ko kuma aka samu Wani buki irin wannan ya taso, to wannan ne ake samuwa. Amma dai abinda za a biya malamai a kowane wata 25 gare shi, insha Allah ana wa malamai albashi akan kari. Kuma an samu nasarori. Duk wata matsala da ta taso a cikin wannan makaranta, kwamiti yakan yin zauna da tattauna a kai ga ƙarshenta. Wannan babban abu ne. Kuma an dage ga cewa lallai manufofin wannan makarantar babu ɗaya da aka bari a baya, an sa su gaba ana yi. Sai matsaloli. Babban matsalar da ake fuskanta shine ga yara da yawa, wanda yake muna da yara fiye da 260 da 'yan kai, kusan 300 za a iya cewa. Kuma duka dududu azuzuwa guda biyu ne gare mu, sai masallaci da baranda, wanda yake wannan abun yana kawo tasgaro ga kasa cimma abun da ake nema a aiwatar suwa. To dole ya zan karatunmu ya taƙaita a lokacin da a wasu lokuta, wanda yake da za a samu dama, to za a iya samun lokaci mai faɗi wanda za a iya karatu ta amsa sunanta wanda aka ayyana mata. To muna fatan nan gaba insha Allahu ya zama an samu wuri mai faɗi, ko kuma wurin da muke da shi an yi sake inganta shi, a samu ƙarin azuzuwa. Wannan shi a fatanmu. Sai kira a madadin shugaban kwamitin iyayen makaranta da ɗalibai, Professor Mai Nasara, Abdullahi Mai Nasara, muna kira ga uwayen yara da su yi rinka bibiyar abin da yaransu, karance-karancen da yaransu suke yi a makaranta da kuma tarbiyyarsu. Saboda sau da yawa akan yi ga makaranta ta tsara sharuɗa waɗanda yaro zai bi ya zama nagari, amma kuma da ya koma gida sai a samu matsala, uwaye su tadda waɗannan abubuwa, sai zan an samu tasgaro ta wannan hali. To yana da kyau ya zama an kiyaye, uwaye su rinka bibiyar tarbiyyar ɗiyansu da karance-karancensu. Wannan shi zai sa a samu cikakken al'umma wadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da ita. Bayan wannan kuma ana kira ga uwaye da su rinka biyan kuɗaɗen makaranta da zarar lokaci ya yi. Wannan shi zai taimaka dukkan manuhohi da abubuwan da makaranta ta tsara ya zama an aiwatar da su a cikin sauƙi. Da wannan muna miƙa godiyarmu ga duk waɗanda suka samu halartar wannan taro. Ubangiji Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Sai magana ta ƙarshe wadda yake ita zan, da yake an ba sakataren zartaswa na hukumar ilimin Larabci da addinin Musulunci ta jihar Sokoto takardar gayyata, wanda yake ya umarce ni yi magana a madadinsa da cewa yana wa 'yan makaranta fatan alheri waɗanda suka sauke Alƙur'ani, sannan kuma a shaida musu cewa yanzu fa suka fara karatu, saboda haka su dage su tabbatar da sun ci gaba, sun haddace Alƙur'anin da sauran ilmummuka. Wannan shi zai sa rayuwa ta yi albarka, ta yi kyawu a nan gaba. Magana ta biyu kuma ya ce a shaida ma hukumar makaranta cewa insha Allahu a hukumar ilimin Larabci da addinin Musulunci ta jihar Sokoto da gwamnatin jiha ta jiha suna nan sun fito da tsari na inganta makarantun nan allo da Islamiyya, wanda yake ba da jimawa ba za a fara ba da tallafi domin makarantun nan su dogaro da kansu, wanda yake kuma insha Allah wannan makaranta ya tabbatar mani za ta shiga cikin wannan tallafi insha Allah. To muna fatan a yi taro lafiya, a ƙare lafiya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بسم الله. الحمد لله.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Shugabanninmu da ke a zaune tare da mu, 'yan kwamitin makaranta, saukakkin ɗalibai da sauran ɗalibai gaba ɗaya, sauran uwayen yara suka zo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An nemi in miƙe tsaye in kalma ɗaya ko biyu, to kuma mai ba da lokaci ya ce minti 5. To minti 5 ban san me zan ce ba. Kalma uku ni so in yi a wannan mahaɗar ga irin yadda waɗannan yaran da malamansu suka ƙayatar da wannan taron namu. Na so in yi kalma game da abin da ya shahi ainihin su kansu yara masu karatu. In yi kalma ɗaya game da abin da ya shahi uwayen yara, sannan in yi kalma ɗaya game da abin da ya shahi malamai da shugabanni. Amma waɗannan kalmomin ba ni tsammanin waɗannan mintutuka da aka ban zai isa. Da farko zan fara da ainihin ɗalibai waɗanda suke ci gaba da karatu da ma saukakkun ɗalibai da suka yi tonan suka yi mana karance-karance da sauransu. Kamar yadda mai bayani ya gabatar da bayani cewa a tunatar da ku cewa karatu yanzu kuka fara. Sannan kuma mu sani a irin mustawa ta shekarunku, wato matsayi na shekarunku, to mustawa ce ta shekaru wanda a daidai waɗannan shekaru aka iya ɗauka kowane irin ilimi ake son ƙwaƙwalwa ta karɓa. Sa'an nan kuma a wannan shekarun ne ake iya zabura a zo a nemo ilimi duk inda ya kai, kuma a yi ta zuba cikin ƙwaƙwalwa ba tare da ƙwaƙwalwa ta samu wata matsala ba. Idan muka diba a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah yana karanta da sahabbansa al'amarin addini. To daga cikin sahabbai akwai ƙananan yara masu ƙananan shekaru. To waɗannan ƙananan yaran da ke cikin sahabbai, to sun ba da abin buga misali ila yaumil qiyamati game da sha'anin ilimi. Wannan shi yasa na ce a waɗannan shekarun naku, to waɗannan shekaru su ne shekarun da ake iya karɓar ilimi kuma ya zauna a cikin ƙwaƙwalwa kuma ya amfani al'umma, ya amfani duniya gaba ɗaya. Da za mu diba a cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗansu abadala guda uku ko guda huɗu. Kowane ɗaya daga cikinsu wata irin hujja ce game da jajircewa ɗalibai ko kuma a ce matasa ko ƙananan yara a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yayin da wannan addinin ya kawo gare mu. Mai wannan makarantar da aka laƙaba ma suna, an ambata mata sunan Madrasatu Zaid bin Sabitin. Wannan Zaid bin Sabit yana daga cikin matasa 'yan sahun gaba-gaba ga al'amarin ilimi. Mai gabatarwa a nan ya ɗan taɓa tarihinsa kaɗan. Yana cewa shi wannan Zaid bin Sabit mahaddacin Ƙur'ani ne, marubucin Alƙur'ani ne, sannan kuma ya daga cikin waɗanda suka moderation, suka yi gyara Game da al'amarin rubuta Alƙur'ani tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Zaidu bin Sabit, falalarsa da darajarsa a cikin ilimi ba ta tsaya a nan ba. Zaidu bin Sabit malami ne faƙihi. Idan an ka ce faƙihi, ana nuhin wanda ya gama sanin ainihin abubuwan da suka ɓoyo na ilmumuka a cikin Alƙur'ani, malamin da ya gama sanin abubuwan da suka ɓoyo na ilmumuka a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai wanda ya kai ga irin taka wannan ƙimma sannan zai zama faƙihi. To Zaid bin Sabit yana daga cikin wannan matsayin. Ina tuna wata ƙadiyya da ta faru tsakaninsa da Abu Huraira radiyallahu anhu. Duk da yake akwai gajarcin lokaci, zan yi ƙoƙari in gugunce ta domin in kawo ainihin wannan kissa a gajarce domin a san matsayin Zaidu bin Sabit. Wannan Zaidu bin Sabit, lokacin ainihin khalifa ainihin Marwan, yana ƙoƙarin ya binciko menene matsayin addinin musulunci, hukuncin musulunci game da zakka ta ainihin dawaki. Idan aka ji wannan magana, za a ji magana ta hito bambarkwai, wai ashe ana kula da dawaki har a yi magana zakkarsu? To wancan lokaci wannan khalifa ga sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce, mi za ku ce game da wannan zakka ta wannan nau'in dabbobi ɗin? Abu Huraira, masanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ɗaga hannu a cikin wannan majalisa ta wannan bawan Allah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ambatawa cewa laisa alal abdi fi alal muslimi fi farasihi wala fi abdihi sadaqatun. Abu Hurairah ya kawo wannan hadisi, ya ce manzon Allah ya ce babu zakka ga musulmi ga bawansa da dokinsa, duk ba su da zakka. A wannan lokaci wannan bawan Allah, hadisi ne ingantacce wanda Abu Hurairah ya rawaito, kuma sannan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah, wannan shugaban, sai ce, to mun ji, amma kai Zaidu, mi zaka ce game da wannan magana, wannan hadisi mi zaka ce a kansa? Yana faɗa wannan magana, sai Abu Huraira ya ji bai ji daɗi ga rayuwa ta ba. Ya za a ce in jawo hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ce manzon Allah ya ce abu kaza bai da zakka, sannan kuma a nemi fahimtar wani malami daga cikin malamai? Ya ce a kai dai ka bari ka ji abin da zai cewa. Zaid bin Sabitin yana buɗe bakinsa, abin da yake cewa, Allah ya saka mu Abu Huraira da alkhairi. Babu shakka abin da Abu Huraira ya faɗa na ingancin hadisi haka ne. Babu shakka manzon Allah ya faɗi wannan magana. Amma abin da Abu Huraira bai gano ba, ai a cikin lafazin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya ce laisa alal muslimi fi farasihi, ya ce wannan ha'ud damir da manzon Allah ya amfani da a cikin hadisi, ai akwai abin da take so ta nuna ma duniya gaba ɗaya. Ba haka kawai manzon Allah yake ambatonta ba. Manzon Allah ba ya faɗin magana ya zan bata da wijiha, ba ya faɗin magana ya zan bata da manufa, ba ya faɗin magana haka nan a ce mi a dalilinta ko kuma bata da dalili. To wannan ha'ud damir, me yasa manzon Allah sallama ya faɗe ta? Ai manzon Allah yana iya cewa laisa alal muslimi fi farasin wala abdin sadaqatun. Yana yawa ya zo haka a cikin hadisi. To me yasa manzon Allah ya ce fi farasihi? Zaid bin Sabitin ya ce manzon Allah ya faɗi haka don ya nuna ma duniya cewa doki ba kowane doki abba a ba da zakkarsa ba, sai dokin da mutum ya ɗaure don ya hawa ta wajen jihadi, sai dokin da mutum ya ɗaure don ya hawa ta kilisa matsayin ƙiniya.
Amma duk dawakin da ba haka ba, in ji Zaid bin Sabitin, ya ce to shi kan manzon Allah sallama, wannan hadisi yana nuna ana ba da zakarsa. Zani rabin kalma game da abin da ya shahi ainihin uwayen yara. Yanzu uwayen yara su maganan malamai ba sai an yi bayanin ƙoƙarinsu ba. Dole na san zuciya dole ta taho a halin yanzu nan ta koma tana yaba waɗannan malaman, dole ta koma tana fatan alkhairi gare su, dole ta koma tana yaba ƙoƙarinsu. Wannan ba sai an ce kai ba, idan ijiyarka ta nuna maka. Ku diba ga da yaran nan suka debate da Larabci, malaman nasu ma su ma kansu wani lokaci sai haka kama abin ya yi ƙarhinsu. To ashe ba sai an koma a yi magana akan falalan malamai da matsayinsu, jajircewarsu ba. A nan wajen uwaye yara zan koma. Na farko abin da zan cewa, duk irin waɗannan makarantun namu, babu wata gwamnati wadda a ɗauki da kowace makaranta in ba irin waɗanga bayan Allah da malam ya ambata cewa bayan ya sa kuɗi ne ya gina makarantar, ya ɗauki nauyin biyan allowances, duk ma wuce albashi, allowances na malamai tsawon shekara 10. Amma wanda ya zan wani abu ya faru ya dakata, sai an ka fara tangal-tangal. Kuma sannan an ce makaranta tana da sama da yaro 200, kuma yana tsammanin ƙila kowane yaro a nan, ina Malam Abubakar Alhaji, ƙila kowane yaro bai wuce biyan ₦1,000 ga wata. Eh? ₦500 ga wata. A karantar ma ɗan ɗanka sati ɗaya, sati biyu, sati uku, sati huɗu, sannan a ce ka ba da ₦500 kowane sati kenan ₦100. Ko ba haka ba? ₦100 da ɗan canjin ko ba sama. Amma ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa ban basuwa. Ba sai ka faɗi wannan magana kayan rantsuwa an jiya ba, aikin ka ka nunawa. Sannan wannan waya da muke riƙe ga hannunmu, ƙi da ƙi in kana da ita, ko da shakiɗin ka ba ƙauye ce, ga wata sai ka sa mata 500. Ko ba a sawa? Amma na a tawa ɗauko waɗannan kuɗin a basuwa don a ba malaman ga su ji daɗin karantar da yara, sai ka uwan yara sun ƙi. To ba ma an abin ya ba da mamaki ba. Bayan wannan, wannan uniform ne ga dukkanin makarantun Islamiyya, uniform ne, ba makarantar da bata da wannan kuka. In yaran nan ga sunan yanzu kowane ya haito kamar Balarabe, sun sauke Alƙur'ani, sun yi karatu. Duk wanda ka ji an ce ya sauke makarantar Islamiyya, to kakka ƙirga ainihin littafan ilimi waɗanda ya karanci. Duk wanda ya kai ga saukewa, to baka san iyakar littafan ilimi da ya sauke ba. To yanzu da zarar an ce an sauke, uwayen yara shi kenan sun hita wajen waɗannan ɗiyan nasu. Da an ba ɗalibi wannan allon an ce na sauka ne, shi kenan babu ruwa ne da karatun addini. Kamar an ƙare karatu bakin nan kenan. Amma a wannan lokaci ne ake cewa to yanzu kan tunda ka ƙare, ainihin ka sauke, an yi ma walima, to ka to in biya maka. Na ji wata sabon makaranta ta boko ta haito, abinda ake biyan tam ₦50,000 ake biyan tam, wata ma ₦100,000, can zan kai ka. Shikenan karatun addini ya tsaya bakin nan. Ina za muna, ina addinin mu za mu taya da addinin mu? Wallahi wannan karatun na boko ba mun ce a bar shi ba. Ni makaranta ta in baka karatun boko to ban jin daɗin a kai min ɗana ka bai karatun boko, ban son a kai min shi. Amma in ka kai min zan karanta ma, amma dai ba don ina so ba. Saboda me? Dole ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka nemi duniya ka kama baka mutuwa har abada, ka nemi lahira kama gobe za ka mutu. To ya za a koma gehen neman duniya a ban neman lahirar nan? Don haka lalle waɗannan yaran su 20 da wani abu sun isa su buɗe wani aji. Ina Abubakar Alhaji? Sun isa su buɗe wani aji na musamman na gaba ga ainihin firamare. Amma yanzu haka za a bar su wace, shi kenan an gama an ƙare. Kalma ta uku, sai abin da ya shahi ainihin su kuma shugabannin makaranta da sauran ainihin waɗanda suke maga'isa ne, su san cewa wannan ilimi wani addini shi ne kawai an ka tilasta ma ka karanta da ɗanɗanka. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka, ka karanta da ɗanɗanka shi ko ba karantar da shi ba. Sayyiduna Umar radiyallahu anhu yana cewa min haqqil waladi alal walidi an yu'allimahu rimayata wal kitabata wa alla yarzuqahu illa halalan tayyiban. Haƙƙin ɗa ne akan ubansa ya karantar da shi rimaya, harbi, ya iya harbi, ya zan gwarzo, ya zan mayaƙi, ya zan zarumi a cikin yaƙi.
Sannan ya karantar da shi kitaba, rubutu, ya iya rubutu. Sannan kar ya ciyar da shi sai abin da an na halal. Ana abin da za mu diba, idan an ka ce yaro ka karantar da shi, yaron nan namiji ne ko mace, to ka ƙare abin da Allah ya ɗora ma a kansa. In ba ka yi haka ba, ma la budda sai ai ma tambaya da baka amsawa a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Shi falalar ilmi baya ambatuwa, yawan sa gashi nan ba sai an faɗa ba. Yanzu don nan mun taru nan gaba ɗaya tun da sahe a dalilin waɗannan yaran da sun ka sauke Alƙur'ani. Shi ɗaya ya ishe mu falala, shi ɗaya ya isa mu buga falala ta ilimi bayan waɗannan karance-karance da ɗalibai suka yi. Amma a nan za mu buga misali guda kayan mai gabatarwa ya dawo, ya riƙe mishi, Allah ya saka mai da alkhairi. Misalin da za mu buga a nan, akwai wata dabba daga cikin dabbobin da Allah ya halitta. Wannan dabba da an ambaci sunanta, ka san walakantatta ce, ba ta da kima ga idon mutane. Haka an ka ambace ta, ita ce dabba ta kare. Menene ƙimar kare? Menene matsayin kare? Hasali ma abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin al'amarin kare da nuna ƙazamtarsa, ya ce: "Iza walagal kalbu fi ina'i ahadikum fagsiluhu sab'an wa afiruhu samina." Ya ce in kare ci abinci cikin makan ɗayanku, akushinku, kare ya sa baki ne ya lasa, ko lasa guda ya yi, in ji Manzon Allah, ya ce to ya wanke shi sau bakwai, da na ƙarshe ya sa ƙasa, sannan ya tsarkaka. Mun tabbatar da ainihin walakanta kare da kuma rashin abin nashi. To shi karen nan sai manzon Allah ya dawo kuma a kansa yake cewa: "Amma iza arsalta kalbakal mu'allama faqatala fakul." Ya ce in ka kama karenka ka yadda da shi wurin farauta, in dai ka karantar da shi ilimin farauta, ilimin farauta ilimi ko ba ilimi ba ne? To in ka karantar da shi ilimin farauta, wanga da an ka ce ya sa baki ne cikin makanka ya ci abinci, ka wanke sau bakwai, ƙasa ga na takwas. To shi na an ka ce in ya kamo ya ciza, haƙori ne sun shiga ciki har jini ya hito, to ɗauka ɗaya ka sa tukunya ka yi ta ci. Me ya kawo mai wannan daraja? Ilimi ko ba ilimi ba? To in Allah yana ba da ilimi ga karen da adda wannan matsaya, ina ga mutum wanda walaƙad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin min ibadina tafdila. Ya ku bayin Allah, ya ku al'umma, mu kula da wannan al'amari, mu san da cewa wannan shi abin da Allah zai tambaye mu. Duk lokacin da ka shiga cikin kabarinka, ɗan ɗanka da ya samu tarbiyya ta addini, shi ɗaya zai ci gaba da yi maka addu'a, shi ɗaya zai tuna da kai, shi na zai riƙe 'ya'yan da ka bari tare da shi, shi ne zai nan nan da iyayensa, shi ne zai san duk wanda a cikin wurin nan inda mai karatu a wannan makaranta ne, ba ni tsammanin a samu area boy guda. Ko akwai shi? Ba ni tsammanin duk makarantun Islamiyya a samu area boy guda. Menene a fitina al'umma yanzu a cikin ƙasa? Ba area boys ba? Su ne suka rikide suka koma Boko Haram, su ne suka rikide suka koma ainihin bandit, su ne suka rikide suka zama ainihin kidnappers. Area boys. Kana tsammani cikin Islamiyya a samu area boy? Me yasa ba mu ƙarfafa mu inganta waɗanga makarantu da ke tarbiyyar 'ya'yanmu su tashi mutanen kirki, su yi muna addu'a, shiyan mu ta yi kyawu, ƙasar mu ta yi kyawu, garin mu ya kyawu, mu samu ɗaukaka, mu samu ci gaba duniyar mu da lahirar mu? Wajibi ne mai wannan aiki, ya ku bayin Allah. Kuma wallahi in ba mu yi ba, muna da tambayar da Allah zai mana wanda ba mu karɓa ta a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Ba mu ce ka bar physics ba, ba mu ce ka bar chemistry ba, ba mu ce ka bar biology ba, ba mu ce ka a'a, ita yin abinka, amma dai kamar yadda Allah ya fara saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayoyi biyar na farkon suratul Iqra, suratul Iqra, yana cewa: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam." To wannan magana da Allah yana cewa "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa", to wannan ita za mu riƙe. Duk abin da za ka riƙa, komai za ka karanta, karanta, amma dai ka san cewa ka karance shi da sunan Allah wanda ya halitta. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya biya bukatun mu alkhairi, Allah ba mu ikon jin wannan ko mai aiki da shi, Allah ya sa shiga cikin kunnuwan mu, ya samu zauna a cikin zukatanmu, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya sa a kammala wannan taro lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ciwon makarantun Islamiyya ciki har da wagga, kuɗin makaranta, kula ta iyayen yara, ƙarancin wurin karatu da ma yadda za a yi a ci gaba da karatun. Amma inda na ji natsuwa kuma na ji kwanciyar hankali, Mai girma sarkin yaƙi yana isowa, maganar na farawa. Su adda uwayen yara, su adda filaye, su adda iko, su kuma adda ikon gyara. Don haka Allah ba mu ikon gyara.
Zan dai ɗan ba da recap na abubuwan da anka yi kafin isowar sarkin yaƙi. Mai girma sarkin yaƙi, an zayyana ci gaba da nasarorin da aka samu makaranta, amma kuma akwai matsaloli waɗanda ya kamata ka jiya kuma ka sani, waɗanda layin kana kuma kana yi kuma an san kana yi kana yi. Misali, makarantar nan ta fara ɗalibai guda 30, amma yanzu akwai akalla ɗalibi kusan 300 gare mu cikin makarantar nan. Muna da azuzuwa waɗanda aka ce ma aji na karatu guda biyu kawai. Muna amfani da barandar makaranta da masallaci bisa ga sauran yara, kuma dole muka raba lokaci biyu, manya su taho lokaci kaza, ƙanana su taho lokaci guda, saboda gudun congestion da kuma abubuwan da ke faruwa. To bisa ga wannan ne muka ga ya kamata bayan isowarka a gaya ma kuma ka sani abin da ka yi kuma ka yi kuma ka yi ma wasu. To mu ma mun sawo ka abin da muka so ka yi muna, za mu taho dama ƙoƙonmu mun shirya shi, mun ajiye shi, mun ɗaga shi, muna so mu iza kai shi bisa kai. To muna son ka kama muna mu kai shi bisa kai. Dalili kuwa wannan shine kamar yadda mai gabatar da suwa, ku a uwayen ƙasa, kuma ku adda ƙasa, kuma ku kun ka san inda ƙasa take, kuma ku ka ba da ƙasa. Don haka ka ji halin da makarantar nan take ciki na neman wurin karatu na ɗalibai bisa ga azuzuwa guda biyu da ke gare mu. Muna buƙatar ƙari mai a haɗa ta bisa ga gwargwado yawan ɗaliban da ake, kuma malam ya sani, kuma su sun sani, shugaban da malamai, mun ja layi ga ɗaukar yara yanzu gaskiya, saboda irin situation na accommodation wanda aka yi. So jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mallam Murtala, Allah saka da alkhairi. Jama'a, gurguje.
Fahad Musa shi ma yana littattafai kwara 16 da Qur'ani da certificate da frame da kuma yadi 10 na yadi 6. Sai ainihin Haruna Umar, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sauka, kuma shi ma yana da littattafan neman ilimi kwara 16 da Qur'ani da kuma ainihin certificate da frame. Sai Hassan Lawal, shi ma yana ɗaya daga cikinsu, wanda shi ma ya saka Alƙur'ani, yana da littattafai kwara 16 da certificate da kuma ainihin yadi 5 na abin. Sai Lawal Abubakar Lawal, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sauka da kyautar littattafai kwara 16 kuma.
A'a, masu ɗauke-ɗauke ku koma gehe. Ku bar mai ɗauka guda ya ɗauka.
Sai ainihin wato Bashar Muhammad maza ga shi nan. Na'am, sai ainihin Muhammad Bashar, wanda shi ma ya sauke Alkur'ani, wanda ya samu kyautar littattafai 16 da kuma certificate da kuma sauran wasu
Ku jaye, ku jaye.
Sai ainihin Suleiman Muhammad, Suleiman Abdullahi Mai Nasara, wanda shi ma yana cikin waɗanda suka samu sauke Alkur'ani mai girma da kuma ainihin certificate. Na'am.
To amma malam, a bari malam ya huta haka nan.
Muna godiya.
To akramakallah, Allah saka alkhairi. Muna godiya Allah.
Masha Allah.
Allah ya saka alkhairi mai martaba. Dama kana kula da karatun mata. Ga sunan da Allah ka a bari su tsaya su ci gaba da karatun da inda an ka dora. Kuma ina so in zai yi ranka yadda don Allah ka a bari su yi aure sai mahaddata Qur'ani. Na'am. Ko na wuce gona da iri?
Na'am, sai Husna Hassan Mai Shanu.
Sai wanda ya haddace Qur'ani zai aure irin su.
Mai Shanu, Amina Abdullahi Mai Nasara. Husna Abdullahi Mai Nasara, Husna Hassan Mai Shanu, Amina Abdullahi Mai Nasara. Sai Khadija Mukhtar.
Gaskiya sai wanda ya haddace Qur'ani za a ba da auren su. Don Allah uwaye ku kula. In bai haddace ba ya hankuri.
Abdullahi Mama Abdullahi. Khadija Mukhtar.
Khadija.
Aisha Muhammad Abdullahi, sai Amina Abdullahi Abubakar Galadima. Sai Asiya Umar Sidi.
Wato har da atamfar ɗinkin sallah kenan.
Khadija, sai Halimatu Mukhtar.
Ga sallah lahiya lau, ga ba sai an mata ɗinki ba.
Sannan akwai ainihin
To kai ma, shi ma malam kenan ba sai mai ɗinkin sallah gida ba. Na'am. Ya samu mita.
Sai kuma abu na gaba shine wanda za a karrama hayo daga cikin malamai shine Kabiru Umar Imam.
Wa?
Da kuma wata certificate ta karrama.
Bari an san ma.
To a'a, bari in ɗan.
Oho, to. Lallai ga sallah babu mai ɗinki bana.
Kanka da kanka.
Babu mai ɗinki bana. Allah ya sa albarka. Ina jin mai girma professor.
Masha Allah, sai mai
Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya kuma Allah ya ƙara sa albarka ga
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum ya ikhwanul muslimin. Masu girma, manya-manyan jigajigai waɗanda suka kafa wannan makarantar, abokan aiki na sarakuna, shugaban makaranta, malamai, ɗalibai, uwayen yara, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Alhaƙiƙa na yi farin ciki ƙwarai matuƙa da kasancewa samun kaina wannan wurin a ranar yau kuma daidai da wannan lokaci. Muna ƙara wa Allah godiya da ya tara mu musulmai, ya halicce mu musulmai, ya kuma ba mu iko muna halartar taruka na addinin Musulunci. Zai yawa wa'yansunmu da yawa suna son su zo taron addinin Musulunci, amma shaiɗan ya yi rinjaye ga zukatansu, sun samu kansu wuri wanda ba irin wannan ba. Muna musu fata ta alheri, Allah ya sa su ma su dawo ga harkar taimaka ma addinin Musulunci. Hakika ina jinjina ƙwarai ga tahallikin da ya asasa wannan makaranta da waɗanda suka sa hannunsu makaranta ta ɗauki lokacin da aka faɗi zakkuwa yau, musamman ba da allowance wanda aka basuwa. Don kawai da mallam mai gabatarsuwa ya faɗi, ba a yaba mallami albashi, sai dai a bashi kyautatawa gwagwaro abin da ya samu. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulan an ra'iyatihi. Dukkan mu makiyaya ne, kuma Allah zai tambaye mu abin da ya ba mu kiwo gobe kiyama. Mahaihi abin tambaya ne ga 'ya'yan shi da matan shi. Malamin makaranta, shugaban makaranta abin tambaya ne. Sarakuna, mutanen gwamnati, dukkan abin tambaya ne. So kowa shi ƙoƙari shi gyara kiwon da anka bashi kahin a zo wurin tambaya yadda ya kiwon. So bayanai sun gabata, na ji makaranta kuma na ji matsalolin da makaranta ke faruwa da su. Kuma in Allah ya so, wannan zaman da mun kai, in Allah ya so, wannan matsala in Allah ya so ta kai ƙarshe. Nan tare da ni ba nisa ba, ina da makaranta biyu. Guda mun sa foundation, mai layin foundation, hilinta ya yi wannan wurin. Guda an kammala har hilinsa har komi an kare, buɗa ɗaya za mu yi. Ita kuma tana da manyan azuzuwa guda uku. To in na tashi nan zan tai da malamai mu zo in gwada, in zaɓi su ko mutanen shiyan nan, in san inda zan ban musu da kuma inda za a ban ma wannan ɗaliban da aka sa namu a wurin sa su da yarda Allah. So amma ina faɗi kowane lokaci, babban abin da ka ɓanna mai da in zo irin taron nan, sai in kalla in ga ɗalibai, amma in an kasa 100, babu kashi 3 na uwayen ɗaliban ga nan tare da mu. Kashi 3 ban gani na uwayen ɗaliban da annan ba tare da mu. To shi a shaidar wanda bai ko ba tarbiyyar ɗa ne muhimmanci ba, saboda ɗaya ɗa ne na abokin wanda ya ba ɗa ne tarbiyya ya jawo shi kashi makaranta, to za ka ga yana biyan kuɗin makaranta. So shi yasa nake kira da babban murya ga masu ida gidaje nan hule-hule, ina kallon su, to suna da akwai ran kwancin kabari, akwai ran kiyama. Wa'annan gidajen da suka tara, wallahi ba su yi musu komi in sun haɗa kabari.
Amma naira ka 2,000, 3,000, 10,000 da ka bai makaranta ta tsayu har ɗan wani ya samu ilimi, wallahi sadaka ne gare ka ta jariya wadda ba ta yankewa kabri. Ina kira ga jama'a, waɗanda 'ya'ya da muka haifa waɗanda ba masoyanmu na ba, akasari ba ɗa da yawa ke wa mahaifin shi addu'a bayan ya rasu. Asali ma in baban ya ban miliyan 10 na rabon gado, akan bashin miliyan 1 wallahi sai an zo kotu. Miliyan 1 sai an zo da wa an ka yi, mu magada ba haɗa mana ba. Amma ho baban na nan kabri ana mai tambaya akan miliyan na 1. So ina kira, hanyar da za a tarbiyyantar da yara su amfana gare mu shine mu mutunta mallaman da ke tarbiyyantar da su, mu kiyaye haƙuƙa na mallaman da ke tarbiyyantar da 'ya'yanmu. In kuma ba mu yi haka ba, to ran kiyama akwai tambaya biyu: akwai tambayar 'ya'yanmu, akwai ta mallaman da karantar da 'ya'yanmu. Sana'an nan da muka yi da ofis nan da mun ka hau, wadda aka samu miliyan 10 10 bayan wata suna zirarowa. Wanga mallami da kuka ga ya zaɓi shi karantar da Arabiya, in ka bashi kujerar nan yana hawanta kuma daidai. Kujerar nan da ka samun kuɗi kana kashiya ko kana ma'aji, in ka ba mallamin makaranta ga guda wanda ka rama yana iya riƙa ta, wallahi dama ce ka yi shi. Da kuma shi ya yarda da ya zaɓi shi taimaka ma addini don gobe ne. To kaiconka, ban ce ka samu kuɗin da Allah ya baka ba, amma ka tabbatar da kayi tanadi na ta yadda ba ta da magani. Babban wauta da muka aikatawa shine mun cika ganin kanunmu muna da shekaru gaba. Wallahi ba kila ba baɗi ba ne, kila ma jibi ne ko gobe ko yau. Kuma wallahi in baka yi tanadi ba ma kafin ka tafi ranar lahira, ka tabbatar da akwai abin da ka sadaka suwa domin shi taimake ka kabri. Ku diba jama'a, duk kwana nawa za mu yi nan? Wanda ya daɗe nan shekara 80, duk da 'ya'ya ne sun gaji, sai dai kawai don ɗaya ka ce sun ba ubansu su zo su gaisai, amma ba an shawara ta yi. To ina ga kwancin kabari? Makabartar da ka sani akwai wadda ko da an kaye ka akwai ta, ta cika, ko mutane suna nan ba su dawo ba. Kafin a yi ta wata ta cika ba su dawo ba. Kafin a yi wannan wata ta cika ba su dawo ba. Kuma kai kanka ba kwanakin da wata makabarta ta yi, wallahi ba ka yin su duniya, kuma sun tafi ba su dawo ba. Kuma abin da sun ka yi shi ɗaya ne kawai suke ci amfanin shi, wanda ba su yi ba ba su ci amfanin shi. Kuma 'ya'yan ga da muka wa wahala a sace kuɗin OS, a tare a gina asibiti, a tare a gina makaranta, a tare a gina ofis ɗin 'yan sanda domin a hana a cuce mutane. Mun cinye kuɗin ga mun sace da dibin ba mutuwa, ko mutuwa ba zato ba tsammani za ta zo ta ɗauke maka kwana, ko da za ka halka kana kabari. Alhakumut takasur hatta zurtum mil makabir. Wallahi mu canza. Idan ba mu canza ba, wa'annan malaman da karantar da 'ya'yan mu wallahi sun kware mu, sun kware mu. Mun kware su nan muka gani, amma wallahi sun kware mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna: "Inni taraktu fikum wa'izain lan tadillu ma tamassaktum bihima, annadiqun wasamit." To annadiqun shine muke nan Alqur'ani. Muna taya murna ga 'yan uwan musulmi da 'ya'yanmu da Allah ya ba iko suka saki Alqur'ani, suka haddace Alqur'ani. Ubangiji Allah ya sa albarka. Allah shi wa uwaye albarka, Allah shi wa malamai albarka, Allah shi wa duk wanda ya sa hannu nai wannan aiki na addini yaka gudana har zakkuwa yau. Allah shi musu albarka, shi wa uwayensu albarka. Wayannan 'ya'yayen kuma ku uwaye ku riƙe amana. Kada ka dibi mai ƙatayen mota bibu da ya taho garkarka kawai ya biɗi ɗiyarka ce ta yi sa'a, ba ta yi sa'a ba, ka bincika mi sana'a ta yi. A samu ahli sunna a ba da 'ya'yan ga aure mata gare su. Mata, masha Allah, ku yi karatu, to a zaɓa muku miji. Kada ku zaɓi mai jeans, kar ku zaɓi mai ƙatanyen mota. Ban ce ba son su, ana son ni'ima ne, amma a dibi yadda abin ne shigo ga su. Mazaje, ku bar auren ɗiyar honorable, ku bar auren ɗiyar alhaji wani, ku auri ahli sunna. Haka Annabi ya ce, ya ba mu dama sallallahu alaihi wasallam auri kowace, amma ya ce: "Alaikum bi zati din." Ina horon ku da auren ma'abociya addini. Ma'abociya addini ita za ta haifa ɗa mai son addini, ita za ta haifa ɗa mai karatu. So ina godiya ƙwarai da wannan dama da aka ban, kuma in Allah ya so alƙawarin da ni yanzu da na shiga mota a bi ni in zo in nuna in ce ga wuri. Allah ya saka da alheri, na gode.
Masha Allah, barakallah.
Masha Allah, barakallah.
Allah.
Al-takbir!
Allahu akbar.
Ɗalibai, sai na ce muku albishirinku, dan ni na san wa zai yin magana. Mai girma sarkin yaƙi, Allah saka maka da aljanna.
Amin, amin.
Bari in ba mai girma sarkin yaƙi wani labari guda. Satin da ya wuce ina School of Nursing.
Na'am.
Ana zuwa wani ya kira suna, sai aka ce, "A shin kai ne muke ji gidan rediyo?" Na ce ni ne. Ya ce, "Na ji muryar ɗan gagi ne, wallahi ban taɓa ganin hwada ka barin kai dai kai haƙuri."
Ya ce zai zo kai tsaye, ya anshi namba ta, ce za a buɗe makarantar Ƙur'ani a shiyarsu. Sai ya ce ta yaya? Kuma ya ce sai na zo. Ya ce ta yaya? Ya ce a'a, shi yana tabbas mai girma Sarkin Yaƙin Gagi zai ba da wuri. Wallahi haka ya faɗi kai tsaye. Ashe tabbas haka ne. Akramakallah, Allah saka alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Yanzu ba Sarkin Yaƙin Gagi ba ne, sarkin yaƙin addini ne. Saboda haka mu ɗauki darasi daga yau, kowa ya yi ƙoƙari ya yi ma goben shi tanadi. Shi dai sarkin yaƙi ya gama nashi, saura ku malamai ku riƙe amana ku. Allah ya taimake mu. Ta ce mata godiya, Allah saka alkhairi. Kyauta da mai girma mabuɗin waziri zai ba Malam Abdulwahid. Ɗalibai, ji kun ce Allahu Akbar ba? Masha Allah, masha Allah, Allah saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Mai girma Sarkin Yaƙin Gagi, manyan baƙi na wannan wuri, maza da mata, ɗalibai, ina yi mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina nuna farin ciki na da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana wannan rana wadda muka gudanar da wannan walima ta sabka Alƙur'ani mai girma ta ɗalibai 21, kuma karo na biyu. Muna yi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya, shugabanni na wannan makaranta da dukkanin waɗanda sun ka yi iyakacin ƙoƙarinsu wurin bayar da gudunmuwarsu domin su ga wannan al'amari ya gudana kamar yadda an ka tsara shi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka ma kowa da mafificin alhairi. Tabbas, kamar yadda kun ga abubuwa sun gudana, wannan al'amari ya samu gudana kamar yadda aka tsara shi sakamakon jajircewar 'yan kwamitin wannan makaranta da kuma malaman wannan makaranta waɗanda sun kai iyakacin ƙoƙarinsu suka tabbatar da cewa sai sun ga wannan al'amarin ya gudana kamar yadda aka tsara shi. To, ina godiya ga dukkanin al'umman da sun ka taru a wannan wuri domin taya mu murna da farin ciki akan wannan walima da muka gudanar ta addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Ta'ala shi kai kowa gidansa lahiya, yanda aka zo lahiya Allah shi mayar da kowa lafiya. Allah ka mayar da kowa lafiya. Allah ka nuna mana kuma baɗi war haka mu ga mun zo za mu yaye waɗansu ɗalibai ko da guda 100 ne. Muna roƙon Allah Ta'ala shi nuna mana baccin karanta Alƙur'anin. Muna fatan zuwa baɗi insha Allahu Ta'ala mu samu mahardata Alƙur'anin complete. Kuma akan haka ina ƙara kira ga iyayen yara su ƙara ba mu goyon baya wurin turo ɗiyansu a cikin makaranta a cikin lokaci da kuma biyan kuɗin makaranta kamar yadda aka tsara, da kuma ɗaukan hankuri waɗansu tsare-tsare da suke ganin makaranta tana fitowa da su. Ana yin wannan ne ba don komi ba sai don ci gaban addinin Musulunci da kuma samar da kyakkyawan tsari yadda wannan makaranta za ta samu ta ci gaba, mu mu yi alfahari da ita, ɗaliban da aka yaye a cikin wannan makaranta su ma su yi alfahari da ita. Muna roƙon Allah Ta'ala shi taimake mu baki ɗaya. Ina ga zan takaita a nan. Abin da na faɗa bisa ga sawaba, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shahe shi a cikin zukatanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. To, a samu. Masha Allah, yanzu ake tunatar da wani abu, ta yiwu da aka faɗe shi bani kusa. Ashe wannan taro namu na yau har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara Sarkin Yaƙin Gagi ya yi mana kyakkyawar kyauta ta musamman ta hili wanda za mu samu a ƙara faɗaɗa ita wannan makaranta. Wa ginan na ci gaba ɗaya complete. Masha Allah, barakallah. Muna roƙo Allah Ta'ala shi saka mashi da alkhairi, shi saka ma duk waɗanda sun ka jagoranci wannan al'amari da alkhairi. Allah ka ba mu alkhairin da a cikin wannan al'amari.
Baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha.
Kai mallam, kana rage mana, an ce maka ginanna, ginanna da azuzuwa. Saboda haka Allah saka da alkhairi. Lokaci yayi kuma gaskiya ta rana ta yi. Zan so cikin iyayen yara, in zai yiwu, jama'a ya haƙuri, an mana irin waga kyauta, a samu mutum guda ko biyu cikin gehen iyayen yara su yi mana fata alkhairi. Da na ci hadda alƙalanci za a yi, amma
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma Sarkin Yaƙin Gagi da hakimanmu da ke nan cikin Mabera na Dutse da na Mabera Bare-bari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, tare da sauran baki.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, ni kiran da zan yi bai wuce na ilimi ba, domin do rayuwa ta ni ta ilimi ta, in karanto in karantas, in karanto in karantas, kuma haka ne. Farko na fara da malamin makaranta bayan ƙare jami'ar Ɗan Fodiyo da ni na shekara 9, har Allah ya kai ni ni zama mataimakin baturen makaranta, har Allah ya kai ni ni zama principal na makaranta Ahmadu Bello Academy Farfaru tsawon shekara 3. Ni koma Sokoto Teachers College, Abdullahi Fodiyo Road, shekara 3 ina jagoranta wannan makarantar. Sannan ni koma Sultan Attahiru Ahmadu Secondary School, Ali Jodi, ni shugaban wannan makarantar. Ni koma sakandaren Gada, shekara 4 ina shugabancinta. Sannan ni zama darakta na cibiyar ƙarin ilmi na firinsifofi da ke nan kasuwar Kanawa. Sannan bayan cika shekara 35 ne ritaya. Na shigo wannan, muna tahiya da ilmin bokon da ilmin arabiyyat. Ga yaro na nan, na gode ma Allah, yana ɗan shekara 4 nissa shi wannan makarantar. Yau yana cikin waɗanda na gama karatun Alkur'ani, kuma har abin nan ya samu waɗannan kyaututtukan. Sa'an nan a halin yanzu yana harda ta hizo 10, yana ɗan shekara 12 kacal, ga ya can zaune. Don haka mu rayuwa ta mu ta karatu da karantarwa ce. Don haka muna fata kowa ya biyo irin wanda mun ka biyo. A madadin sauran uwayen yaran da ba za su samu tahowa su yi magana ba, muna godiya ga hukumar makaranta da mai girma Sarkin Yaƙin Gagi akan karamcin da sun kai. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sarkin Gagi, sauran jama'a, salamu alaikum, uwayen yara da yara. Hakika yau wannan rana mai mahimmanci ce ko mai tsawon tarihi da Allah ya nuna mana ya yadda 'ya'yanmu wanda suke sun sauka karatun Qur'ani. Lalle hakika abin farin ciki ne gare mu, wanda yake ba zan ce wani abu ba daga ciki, babu ƙari, game da mai girma Sarkin Gagi ya tashi nan ya faɗa muna, kuma haka take, haka take, ba ta canzuwa. Ubangiji Allah shi tabbatar da alherinsa. Ubangiji Allah ya sa yaran ga abin da suka karanta ya zama mai unhwani gare su, mu kuma uwaye ya zama sadakatul jariya zuwa gare mu. Allah shi gafarta mana, ya gafarta ma walidanmu, ya gafarta ma uwayenmu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مسافرا إلا رددته، ولا ميتا إلا رحمته. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.